Wata na taɓa baku labarin wani uba wanda ya kai ɗansa karatu ƙasashen Turawa. Da anan ya ɗan fara sallah, ya ɗan fara koyon yana sallah kaɗan kaɗan, sai kai shi can, sai watsar da sallar gaba ɗaya. Da ya dawo sai daina sallar gaba ɗaya. Kuma abin yake damun uban kuma, me yasa baka sallah? Eh? Uban ya ɗauko shi zo da shi nan, wai ko zan masa nasiha. Baya sallah. Nace, babanka ya ce baka sallah. Ya ce, "I don't know, I don't know, I don't know. What are they disturbing me? I don't know." Nace, to ai kaga ya koyo abin da ka kai shi. Wannan turancin nasa. Kai. Wannan turancin nasa ai. I don't know, I don't know, I don't know. Ba ya koyo ba? Me ka kai shi koyo? Sallah ka kai shi koyo? To ai ya samu wannan. In kana so ne koyi sallah, can za ka kai shi? To ka kai shi makarantar sallah mana. To da Allah sai mai jin magana ne, sai kai shi Sudan. Sai ga yaro ya dawo yana larabcin da sai na shirya zan yi larabci da shi. To yanzu kaga ya wanke kansa yanzu. Yaron aka waye gari har limanci yake musu a gida, suna sallah. To kaga shi yake so. Amma saboda neman duniya, ka karɓe ma Allah haƙƙinsa gaba ɗaya, ka zo ka shirya yaro saboda abin nan, wannan cin amana ne. Cin amana ne, uwa. Saboda haka za ka samu waɗansu sun yi bokon kuma sun dawo suna shaye-shaye. Ga sun da yawa muna ganin su. Ba ka ilimin bokon ne bai da shi ba, ya yi wa bokon. Wa yamkuruna wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Idan ka ce za ka yi wa Allah wayo, za ka yaudare shi, kallon ka yake yi. Ga ɗa amana, ko ya masa addini ya bauta min, in ji Allah ko? Sai ka ce a'a, sai ka janye shi gefe ɗaya, bari kai ka yi amfani da shi ka ci duniya. Shikenan. Sai ka gama kashe kuɗin naka gaba ɗaya. Wani ma da kuɗin haramun ya ciyar da shi, wal iyazu billah. Ya nemi kuɗi yake halal yake haram. Ya kai shi ko ina je karatun. Ya gama karatun ya tashi dawowa, certificate ɗinsa shine me? Shine ƙwaya. Ya dawo da ƙwaya. Allah ya kama uban ko bai kama shi ba? Ya kama shi. Ya kama shi. Ya dawo da ƙwaya. Gashi na yana uban barazana a cikin gida. In ya gan shi na kulle ɗaki yana tsoron shi. Nawa aka yi? Mun taɓa zama da wani yaro da ya sha ƙwaya, ya sha ƙwaya, ya sha ganye. Za mu mishi nasiha akan ubansa, da ni aka yi zaman. Sai da ce, "I want to teach him lesson. Daddy, you don't know me well. I will teach you lesson." Sai ka gani, ta yi kyau. Wallahi zaman da ni aka yi. Shi zai koya masa hankali. Eh, ba kai kana da wayo ba? Ka karɓe da Allah ya ce kamar tarbiyya baka yi ba? To gashi kai ma yanzu za shi zai koya maka hankali. Haka ake yi. Ko kuma bai sha ƙwaya din ba, ya gama makarantar alhamdulillah, ya yi sabis, ya yi komi, ya yi aure, ya auri mace. To yanzu ba tako yake ba, ta wa yake? Ta matar. Allah kama su ko bai kama su ba? Ya kama su. Sai ga komi matar ce, ita ce mai shawara da shi, matar ce mai bashi umarni, matar ce abokin maganarsa, matar ce, matar ce. Kai uwa da uba kuna gefe ɗaya, ba abin da yake muku. Sai dai kaga ya sa matar ko ‘yan uwan matar. ‘Yan uwan matar ce za su tare a gidan. Eh? Su za su bata ya, su za zai dinga canja ma mota. Amma uwarsa ko ubansa bai samu komai ba. Ana yi ko ba a yi? Ana yi. Wani ma sai matar tasu ta kunce zani sannan ta ba mu uwar. ‘Yan uwansa ma in suna son abu sai dai su biyo ta hannun matar. Ana yi ko ba a yi? Wannan ba kamun Allah ba ne? Kamun Allah ne. Ka gama kashe kuɗin naka, ya ke halal, ya ke haram, ɗa ya je boko don ka ci duniya, to duniyar gashi an same ta kuma ba za ka ci ba.
Ba za ka ci ba. Yadda ka ci amanar Allah, to kai ba za ka ci ba. ‘Yan uwanka ba su isa su zo gidanka su zauna ba. In sun zo ma a raɓe a raɓe suke yi. Kamar wanda malami ke ce, in ka ga wani bako a gida kullum yana tare da mai gadi a waje, ɗan uwan waye? Eh, ɗan uwan mai gidan ne. Amma yana zaune a falo yana har da kafa ɗora ɗaya kan ɗaya, ɗan uwan waye? Ɗan uwan matar ne. Wanda ba kamun Allah ba ne? Allah ne kama su. Sannan kuma shi bayan ya gama cin amanar iyayen nasa, shi kuma a ƙarshe sai a wayi gari shi ma ya koma ƙarƙashin matar. Ya koma ƙarƙashin matar. Shi ma sai abin da matar ta ci. Shi ne final ɗin. Shi ne final. Shi ma kansa yanzu ya koma ƙarƙashin matar. Bai da iko akan dukiyarsa sai yadda matar take so. Ya isa ya ce zai ƙara aure? Ya isa? Dukiyar ta waye? Ta waye dukiyar? Ku ce min tasa ce, amma ya sai ɗauka ya aure? Bai isa ba. Bai isa ba. Don yadda zai kashe dukiyar masa yadda ke so. Ita bai da iko a kanta. Sanda ga dama za ta fita, sanda ga dama za ta dawo. Wataƙila ma shi zai kai ta unguwa. Zo kai ni unguwa. Eh? Ana yi ko ba yi? Wannan ba kamun Allah ba ne? ‘Ya'yan sai ka samu ba su da iko, ba da iko akan ‘ya'yansa sai ita. Abin da take so shi ‘ya'yan za su yi. Kansu a haɗe da ‘ya'yan. Shi a cikin gida mai da shi kamar wani bako. Yana gefe ɗaya. Ya yi ma yaran faɗa ko ke su ba za su yi ba. Sai ta fito daga ɗaki da ta musu tsawa faɗa, sannan sai saurara. Ana yi ko ba a yi? Kamun waye? Kamun Allah ne. Idan kuna son ku zauna lafiya, ku daina cin amanar Allah subhanahu wataala. ‘Ya'yan nan ko kuka haife su, amma Allah shi ya halicce su. Da wanda ya halitta da wanda ya haihuwa, waye a gaba da wani? Eh, wanda ya halitta. To ku bar mishi kayan shi. Idan kuna son ku zauna lafiya, eh, ku zauna lafiya.